Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da jimurin sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin na labaran Barca. A cikin shirin namu na yau za ku ji hira ta musamman da aka yi da Frenkie de Jong a bikin da ake na cikashi wasanni 200 tun da ya zo Barcelona. A wasan da Barcelona ta buga da Iniesta ne Frenkie de Jong ya cika shekaru ko kuma wasanni guda 200 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ga jerin tambayoyin da 'yan jaridan Barcelona suka yi wa Frenkie de Jong domin taya shi murnar wannan wasa, da suka tambaye shi ga baki ɗaya me zai ce dangane da wannan wasanni da ya buga na guda 200, sai Frenkie de Jong ya kara baki ya ce, "Ina matuƙar farin ciki a bisa cimma buga wasanni 200 da Barcelona. Hakan abu ne mai muhimmanci a wajena, amma lashe kofi ya fi muhimmanci fiye da tara wasanni." Sai 'yan jarida suka tambayi Frenkie de Jong, menene lokaci mafi kyau da muni a waɗannan wasanni da ka buga? Frenkie de Jong ya nisa gami da cewa, "Lokaci maras kyau shine lokacin da Bayern Munich ta yi mana wankin babban bargo a UEFA Champions League. Lokaci kuma mafi kyau shine nasarar lashe La Liga da muka yi a shekarar da ta wuce." Ya ƙara da cewa, "Wasan Super Cup na ƙarshe tabbas ban buga wasa mai kyau ba. Amma wasa ɗaya bai da tasiri a kakar wasa. Mun yi rashin nasara ga Madrid, sun cancanci ɗauka. Wasa ne da ya yi adalci, ya kamata mu bunƙasa wasanmu, amma rashin nasara a wasa ɗaya baya nufin kakar wasan nan tamu ba ta tafiya daidai. Akwai kofuna uku da muke neman lashewa. Muna cikin Copa del Rey, wasan kusa da na ƙarshe da kuma UEFA Champions League, sai kuma za mu yi mai yiwuwa wajen ganin mun lashe La Liga." Sai 'yan jarida suka tambayi Frenkie de Jong, menene abin da zaka ce idan zaka bawa kakar wasan nan maki zuwa yanzu da aka yi dai? Sai Frenkie de Jong ya nisa ya ce, "Mun sani cewar dole ne mu bunƙasa nagartanmu duk da muna da ita. Ƙwallon da muke buga ba wai ba ta da kyau ba ne, amma muna buƙatar yin tasiri wajen cilla ƙwallo a raga da kuma mai da hankali. Dole ne mu inganta wannan sashen wajen kula har a gama wasa. Idan za mu yi haka, ina mai tabbatar muku za mu yi gogayya da kowa wajen lashe kowane kofi." Sai 'yan jarida suka nisa tare da yi masa wata tambayar, idan ka haɗa wasanni 29 na Barca a kakar wasa ta bara, an cilla wa Barca ƙwallo guda tara ne. Barca a bana ta gaza cilla ƙwallo bakwai na wancan adadin, kuma an zira mata ƙwallo fiye da 11. Ta yaya za mu bunƙasa wannan sashen? Frenkie de Jong ya nisa ya ce, "Yadda za mu bunƙasa akan haka shine za mu bunƙasa ta ne ta hanyar ɗaukan damar mu. Ina tunanin bana mun fi ƙirƙirar dama fiye da bara. Amma wajen tsaron bayanmu ba ma mai da hankali a cikin mintuna 90 na wasa. Ba za ka ba wa abokan adawarka kyauta ba, su za su yi amfani da damar su ne. Ina jin wannan shine abu mafi muhimmanci a tunanina." Sai 'yan jaridar suka ƙara tambaye shi, bayan shekara 2 ana zare mu a cikin rukuni-rukuni na UEFA Champions League, menene hasashen matakin da za mu iya cimma a bana? Frenkie de Jong ya nisa sannan ya ce, "Idan kana cikin gasa, burinka shine ka lashe ta. Kowace ƙungiya burinta shine ta lashe UEFA Champions League, mu ma burinmu kenan. Hakan ba kuma yana nufin idan ba mu lashe gasar UEFA Champions League bane mun auka cikin annoba bane, a'a. Amma tabbas idan kana cikin gasa burinka shine ka lashe, mu ma hakan take." Sai 'yan jarida suka ƙara tambayar Frenkie de Jong, saura wata guda a buga wasan Barcelona da Napoli, amma yanzu faɗa mana me kake tsammanin zai kasance a wasan? Frenkie de Jong ya nisa gami da cewa, "Napoli ƙungiya ce mai kyan gaske, kuma har yanzu su ne suke riƙe da kambun gasar Serie A, kuma suna da 'yan wasa masu kyau masu nagarta. 'Yan wasansu suna da baiwar ƙwallo kamar mu. Za mu ga abin da zai faru saboda akwai wasanni kafin wasanmu da su, amma abu ne mai daɗi dawowar zagaye na 16 a gasar mu da muka samu bugawa bayan ficewa a matakin rukuni-rukuni shekara 2 a jere. Muna so mu wuce mataki na gaba, za mu yi duk mai yiwuwa domin ganin hakan ta faru." Sai aka ƙara tambaye shi, Barcelona ta doke Napoli a Europa League shekara 2, suna mataki na takwas a Serie A, kuma suna da tazarar maki 20 tsakaninsu da na ɗaya. Hakan zai bawa Barcelona damar tsallakewa? Sai Frenkie de Jong ya nisa gami da cewa, "Ban sani ba gaskiya, waɗannan wasannin wasanni ne na daban. Napoli ba sa ƙoƙari a gida duba da abin da suka yi a shekarar da ta wuce. Sun yi canji da yawa, amma idan suna sharafinsu suna da masifar kyau. Mu ma muna da 'yan wasa masu kyau, kawai dai muna son zuwa zagaye na gaba ba tare da la'akari da waye abokin karawar mu ba. A fili ya kamata mu nuna musu mun fi su kyau." Sai kuma aka ƙara tambayar Frenkie de Jong, idan Barca suka dawo nasara a La Liga, kana jin za su lashe La Liga? Za su cimma matakin da suka rasa? Sai Frenkie de Jong ya ce, "Ya danganta da Madrid ko Girona.
Ba za mu iya yin komai ba akan haka. Muna da tawaga mai kyau. In dai za mu inganta wasanmu, muna da damar lashewa. Akwai wasanni da yawa da suka rage, saboda haka har yanzu muna cikin gasar takarar lashe La Liga. Sai aka tambaye shi, to ko me za ka ce game da Copa del Rey? Frenkie de Jong ya nisa ya ce, Barca ko da yaushe tana da dama a cikin kowace gasa. Yanzu muna wasan kusa da na kusa da na ƙarshe ne na gasar. Wato wasanni uku ya rage zuwa wasan ƙarshe, wasanni huɗu har da lashe kofin. Ni da abokan wasana muna murna da farin cikin lashe kofin. Muna da dama, amma zai yi wuya. To sai aka ƙara tambayar Frenkie de Jong cewa ta yaya Frenkie de Jong ya canja tun da ya zo Barcelona a shekarar 2019? Frenkie de Jong ya ce, shekaruna sun ƙaru da yawa, kuma na ƙara zama mutum. Ina fatan na ƙara kyau a matsayin ɗan wasa, kuma zan ci gaba da bunƙasa tare da lashe kofuna. Sai aka ƙara tambaye shi, ta yaya za ka inganta kanka? Frenkie de Jong ya ce, zai inganta kaina ne ta kowane fanni. Kowane ɗan wasa yana da kyau nashi sosai, saboda kowa zai iya raba ƙwallo kuma ya tsare gida. Abu ne kawai na yin 'yan gyare-gyare wanda ba a rasa ba. Sai aka ƙara tambaye shi, yaya kaji da 'yan wasa ƙanana irin su Fermin Lopez, Gavi da suka ce kai ne madubinsu? Frenkie de Jong ya ce, na yi farin ciki da suka ce haka a kaina. Ko da yaushe ina ƙoƙarin iya ƙarfina tare da yin abu mai kyau da zai zama na ƙudance. Idan mutane suka zo suka gode ko kuma suka yabe ni, sai na ji daɗi. Sai aka tambaye shi, shin rashin Gavi da Ter Stegen ya taɓa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kuwa? Frenkie de Jong ya ce, tabbas rasa 'yan wasa ko da yaushe yana taɓa ƙungiya, musamman ma idan suna da muhimmanci irin na Gavi da Marc ter Stegen. Duk ƙungiya na kaɗuwa idan masu buga wasa kullum suka samu rauni, ma hakan take. Daga ƙarshe, yaya kake gudanar da rayuwarka ta zama uba? Barcin ya ragu ne? Cikin raha suka tambaye shi. Sai Frenkie de Jong ya ce, ina barci na yadda ya kamata ƙwarai kuwa. Yaron yana bacci sosai shi ma. Matata Miki, mahaifiyar shi, ita ma tana ƙoƙarin gaske. Abu ne mai daɗin gaske matuƙa idan yaronka ya yi maka murmushi ko idan kana tare da shi, komai sai ka ji shi ya zama zamzam. A yayin da Barcelona suke ƙoƙarin tunkarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Betis a gobe, za mu zuba ido mu ga shin Frenkie de Jong zai ci gaba da yin ƙoƙari ne wajen yin ƙoƙari mako bayan mako a ƙoƙarin da yake na buga wasan shi na 209 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Da wani abu Frenkie de Jong yake burge ka a matsayinka na magoyin ƙwallon ƙafa ta Barcelona? Idan da akwai shi, lissafo mana shi, duba da yadda ya shiga zuciyar masoya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ƙoƙari mako bayan mako. Magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, jaruman zaratan magoya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, mun gode, mun gode, sai mun ji ku a karo na gaba. Visca el Barça.